Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan majalisi na Riyadus Salihin a wannan masallaci na Umar ibn Al-Khattab. Yau muna 24 ga watan 11 Dhulqaida kenan, shekara ta 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan ranar ta daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2021. Za mu tashi hadisi na uku, hadisin da Malam Allah ya rahama ya fara shi da cewa: وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري قال وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. متفق عليه. ومعناه لا هجرة من مكة لأنها صارت دار إسلام. Allah ya marhama ya ce wa Aisha ta an karbo daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare yadda a gare ta, qalat, tace qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan buɗe Makka, walakin jihadun wa niyya, abin da yayi saura shine jihadi wa niyya da niyya. Wa idhastunfirtum, idan aka yi muku yekuwar fitowa yaƙi, fanfiru, to ku fito a tafi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa ma'anahu, ma'anar la hijrata da malam da ya zo a cikin hadisin, malam yake fassara mana ya ce la hijrata min Makkata, manufa babu sauran hijira daga Makka zuwa Madina, li'annaha sarat dara islamin, domin Makka a zamanto garin musulunci. Wannan hadisin malam ya kawo shi a cikin niyya, kuma yana daga cikin manya-manyan hadisan niyya. Idan ba mu manta ba, a can baya mun karanta hadisai guda biyu. Ɗaya ya yi mana magana akan duniya, misali abinda mutum zai iya samu a duniya, ko mace ko duniya, shine hadisin innamal a'malu bin niyyati, kuma ya bayyana mana cewa ba zai yi ka yi wani aiki da za a karɓa ka samu lada ba sai ka yi niyya. Wannan a duniya kenan ko? To sannan kuma sai ya kawo mana da cikon hadisin cewa a lahira kuma babu abin da zai amfani mutum sai niyyarsa. Shine waɗannan wanda suka je za su yaƙi Ka'aba aka hallakar da su, kuma za a tashi kowa akan niyyarsa. Saboda haka mun ga duniya, mun ga lahira. To tambayar da wataƙila malam, akwai abin da ake kira hadisi alqira alkhalfiyya, manufa ɓoye mai malam yake son ya aka ya jero tsarinsa. Saboda malam Imamun Nawawi zurfin fahimtarsa da yadda tsarinsa yake, sai mutum ya zauna ya yi karatu a nutsa tukuna wani lokaci zai iya fahimtarsa. Da ya kawo mana duniya sai ya rufe mana da lahira. Dama ai abin da ake yi kenan, ko dai a yi a duniya, sannan me kake tunanin samun sakamako lahira. To sai zamanto sai malam ya kawo mana wannan hadisin kan cewa a to ai wani lokaci zai zamanto a duniyar wani abin ya tsere maka, ba za ka iya samun sau ba, zai ma yiwu ba, ba za ka iya ba. To shine malam sai kawo wannan hadisin dan yi mana bayani. Farko abinda la hijrata, la hijrata wannan a larabci la korewa take, ana kore abu, kuma idan wannan korewar ta zo da nakira, manufa ba alhijratu ba, hijiran nan da aka sani, idan ya zamanto gaba wannan ta ƙunshi dukkan wata hijira, manufa dukkan hijira da ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore wannan hijirar ba da alfati, bayan buɗe Makka. To idan ya zamanto an kore abu gaba ɗaya a larabci, idan an kore la annafiya ta zo, kuma wannan abin ba zai yi ya koru ba, to shine malamai za su yi maka bayanin cewa mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Idan an zo farko da za a kore zatin abun, la salata limunfaridin khalfas safi, ko misali babu sallah ga wanda ya tsaya shi kadai bayan sahu. Shin ana samun wani shi shi kadai ya yi sallah bayan sahu? Akan samu ko? To kaga kenan wannan abin da manzon Allah ya kore bai koru ba. Saboda haka sai a yi tunanin cewa a to me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Sai a je ma'ana ta biyu, sai a kore ingancin wannan abu.
To shin mutum in yayi sallah a bayan sahu shi shi kadai, sallarsa ba ta yi ba? To sai malamai sai su tattauna. Daga nan idan sun tattauna sai su dawo maka har shi ne sai a ce maka ana kore kamala cikar sallar wannan mutumin. An fahimta? To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana babu hijira. Kaga kenan ba za a ƙara yin hijira ba bayan, to kuma ba haka ba ne. Saboda za a zo a yi hijira, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana alhijratu baqiyatun ila yawmil qiyamah. Hijira na nan har a yi tashin alkiyama. A to manzo Allah ka ce babu hijira, kuma gashi ka ce za a yi hijira har zuwa tashin alkiyama, me kake nufi? To sai malamai sai su tattauna su ce abin da ake nufi shine ɗaya daga cikin fassarar da malam ya yi mana, babu hijira daga Makka zuwa Madina irin hijirar da manzon Allah da sahabbai suka yi a lokacinsa, wannan hijirar babu. To shin an samu wanda suka yi ko ba a samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Maka? An samu, an samu. To me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa? Shi yasa malamai da yawa ba su ɗau wannan fassarar da malam yayi ba, wanda shi ma kansa a cikin Sahihu Muslim sharhinsa ya kawo maganganun malaman, kuma wancan yana da ƙarfi. Manufa ladan hijira da za ka samu irin yanda waɗanda suka yi hijirar farko suka samu, baka da wannan ladan. An fahimta? Baka da wannan ladan daga tun da aka buɗe Makka, Makka za zamanto daru Islam. Saboda kaga babu buƙatar ka tashi ka tafi can. To amma shin da za ka yi hijira daga Makka ka koma Madina saboda ka je ka koyi musulunci, akwai wannan ko babu? Akwai wannan. Saboda haka hijirar da ake gudun cewa addinin ka na cikin hatsari shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore. Ina fatan an fahimci wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kore. Sannan kuma akwai wani nau'in hijira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa dukkan musulmi ya kamata ya yi. Na hadisin Abdullahi ibn Amr ko al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Mai yin hijira shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Wannan akwai lokacin da aka ce mana ya ƙare mana? Kaga kullum yana kanmu mu ƙaurace wa abin da Allah ya hana, wannan sabiti ne tabbatacce. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ladan da zaka samu ka zamanto kamar irin la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala, ya zamanto ka ciyar mudinka guda ɗaya, in wani zai ciyar da dutsen Uhud ba zai samu wata wannan ladan babu. Daga kan sahabbai an ƙare, an ƙare, kuma ba za a ƙara samu ba. To tunda wannan ba za a samu ba, mu ma ba za mu samu wannan garaɓasa ba. An gane? Ba za mu samu ba, saboda mu ba sahabbai ba ne. Walakin abin da ya mana ragowa jihadun waniya, sai jihadi. Saboda a lokacin misali ana bayan me yasa ake yin hijira, saboda gudun mutum a fitine shi da addini. To gudun kar a fitine ka da addini za ka yi iyayenka, saboda aljihad shine badlu ulus, ya zamanto ka yi iyayenka sai ka dage akan wannan addinin da nau'ukansa gaba ɗaya, wanda Ibnu Alqayyim ya faɗe shi a cikin Zadul Ma'ad, yarhamkallah. Ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad duk wannan nau'ukan guda takwas yawanci suna nan, tun daga jihadun nafs, ka yaƙi zuciyarka, har izuwa kuma na ƙarshe wanda zai zamanto ka fita ka yi yaƙi da kafirai ko ka yi yaƙi da munafukai ko ka yi yaƙi da jahidul munafiq, jahidul kuffara wal munafiqina, su ma suna nan, ko kuma ka yaƙi waɗanda suke zalunci. Duk waɗannan suna nan a cikin musulunci guda takwas wanda Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Walakin jihadun wa niyya, sai kuma niyya, sai kuma niyya, niyya ma na nan har abada. To me ake nufi da niyya a nan? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi shine malamai suke cewa yanzu mu ba za mu iya samun mu yi hijira ba, ko ba za mu iya samun mu yi hijira ba. To me rage mana da waɗanda kuma suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son su yi hijira, ya ce musu ai babu hijira. Me rage musu? Niyyar cewa abin da ya tsere maka ya za ka same shi, da niyya za ka samu wannan abin. Shi yasa nake cewa malam yayi mana bayanin duniya, yayi mana magana, yayi mana bayanin lahira. To yanzu kuma sai ya zamanto akwai wani abu ba za ka iya samun sa ba, ba zai yi ba, duk yanda za ka yi ba za ka iya samu ba. Kuma ba lallai a hijira kaɗai ba, da ƙila wani Allah ya bashi kuɗin da ba za ka taɓa iya samu ba, duk neman kuɗinka da za ka yi har ka bar duniya, duk hanyoyin da za ka bi. A'a, wani ilimi ne Allah ya bashi, duk yanda za ka yi ka nemi wannan ilimin ba ka iya samu ba. An fahimta?
To misali, ko kuma ƙarfi da jaruntaka, wani Allah ya bashi duk yanda za ka yi ka je ka koyi yanda ake rigima ko yanda ake faɗa ba za ka iya ba. To me rage maka? Niyya. Niyya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ba zai ɗora maka abin da baka iya ba, amma kuma ya baka ladan idan kai niyya za ka samu wannan abun. Wannan hadisin yana nuna mana, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi ne da hijira. Yace ba hijira sai dai ku ci gaba da jihadi, sannan kuma da niyyar abin da ya tsere muku za ku iya samun sa a irin wannan. Amfanin wannan shine yake bayyana yayin da kake karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamanto babu wannan niyyar, sira ba shi da ɗanɗano. Kuma dalilin da yasa da yawa waɗansu ke karanta sirar ba ɗanɗano kenan. Abin da nake nufi a nan shine, idan kana karanta sira, kana tunanin cewa kana rayuwa ne tare da dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi kun tashi kun tafi kaza, gashi kun tafi kaza. Wannan sai ya sa maka me? Kwaɗayin cewa ina ma a ce kana nan kana rayuwa tare da manzon Allah. To wannan burin da kai na cewa ina ma kana rayuwa tare da manzon Allah, kana da ladan irin zama tare da manzon Allah da sahabbai suka yi. An fahimta? Amma da za ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin cewa, misali mu ɗauka cewa kwanaki wani ya zo ya baka labari cewa wani yana cikin mota sai aka yi accident a cikin wannan motar, mota har ta kifa a nan unguwar. Ce a ta kifa amma dai ba a mutu ba, a mutu ba. Wannan labarin yana da wani tasiri a wajenka? Babu, ya gama kenan. To idan ka yi wa sirar manzon Allah irin wannan karatun babu wannan niyyar, misali cewa ina ma kana nan aka yi wannan rayuwar. An yaƙin Uhud, ka san an sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har an cire masa haƙori guda ɗaya. Ka ji zafin wannan a cikin zuciyarka, daidai yake da cewa an baka labarin wani accident ya riga ya faru, ko kuma an yi zaɓe an kada waɗansu, ka ji wannan labarin. In ka ji shi a irin wancan, to ka baka fahimci dalilin da yasa ake karanta sira ba. An fahimta? To wannan niyyar da kai cewa ina ma ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi kaza, ina ma ni ma da ni aka yi, ka ji cewa kamar ga ka tafi waɗannan abubuwan, niyyar wannan za a baka ladan niyyar kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tare da ragowar sahabbai, tare kuka tafi. Wanda ɗaya daga cikin hadisin da zai zo bayan wannan zai tabbatar mana da haka, wanda abin bai tsere musu ba amma ba za su iya ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa an tafi Tabuka, tafiya mai nisa, amma duk motsin da aka yi waɗansu suna nan, manzon Allah da sahabbai suna nan a zuciyarsu, dukkan inda suka shiga da inda suka karɗaɗa tare da manzon Allah suna da irin wannan ladan. To wannan shine abin da ake nufi idan ya zamanto walakin jihadun waniya. Malam ya fara kawo mana wannan hadisin ne saboda kaga wannan ba za mu iya samuwa ba, mu iya samun hijira ba. To amma kana iya samun ladan hijira, ladan zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan kasancewa tare da sahabbai idan ya zamanto akwai wannan niyyar a tare da kai. Ina ba ta an fahimta. An fahimci wannan. Saboda haka yayin da mutum zai karanta sira sai ya halarto cewa ina ma idan wani abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na damuwa, ya ji cewa ya damu. Shi yasa ga magabata sukan yi kuka wani lokaci idan an ce an sari manzon Allah, ba kawai yana jin labari ba ne kamar shafa labari shuni shikenan an yi an gama. A'a, yana jin cewa kamar gashi ya ga manzon Allah, ina ma a ce kaza, sai ya ji zuciyarsa tana motsawa duk motsin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Wannan niyyar kana da wannan ladan. Ina fata an fahimci wannan. Wa idastum firtum fanfiru, malam yake cewa idan an yi muku yekuwa an kada kugen yaƙi, fanfiru, to ku fita wannan yaƙin. Wannan yana ɗaya daga cikin wajeje guda uku ko guda huɗu da yaƙi yake wajaba, fita yaƙi yake wajaba akan mutum. Wani fa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, sai gashi abokan gaba sun tinkaro gari, sai aka yi istinfar. Istinfar ma'anarsa shine shugaba wanda aka yi wa mubaya'a yayi kira ya ce a fito. Yayin da shugaba ya ce a fito gaba ɗaya, ba ka da zaɓi. Mun san cewa jihadi asalin safar da kifaya ne, waɗansu sun yi sun ɗauke waɗansu, banda a wannan waje idan an ce ku fito, wannan ya zama wajibi a kan kowa. Manufa hatsarin ya kai yanda in baka fito ba aka iya cutar da mutane. Kowa ya fito ya zamanto ya ba da gudunmawarsa. Kuma wannan ana yin sa ne kaɗai a ƙarƙashin imam, ba wai wani haka kawai zai naɗa kansa ya zai ce bismillah kawai a fito a tafi. A'a, Sai ya zamanto da shugaba wanda aka yi mar mubaya'a, wanda in an saba masa an saba wa Allah. An fahimta? Shine nafir. Cikin Suratu Tauba, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya gaggaya mana irin waɗannan, ya farfaɗi cewa bai kamaci mumini ya zamanto in an yi ya zamanto ya daƙile a ƙarƙashin ƙasa ba. Na ba ta an fahimta. To saboda haka wannan na ɗaya daga ciki. Wani lokaci idan shugaba ya zo ya ce maka wane fita, ko baka da zaɓi, ya zama wajibi a kanka. Ko kuma abokan gaba sun shigo gari, wannan ba wanda zai je misali ya kulle kansa, ya zama wajibi kuma mu kare 'ya'yanmu da iyalanmu da kowa da kowa, ya zama wajibi akan kowa. Waɗannan suna daga wajejen da suka zamanto wajibi akan mutum. Zan ci gaba da hadisin saboda hadisan guda uku a haɗe suke. Wannan mun san cewa ba za mu iya samun hijira ba yanzu, ba zai yiwu ba. Wannan na farko da malam ya kawo abu ne da ba zai yiwu ba, ko mun so mu yi ba za mu iya ba. Saboda haka amma za mu iya samun lada. Na biyu shine hadisin Jabir ibn Abdullahi. Malam ya ce an Abi Abdullahi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu qala an kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazatin faqala inna bil Madinati larijalan ma sirtum masiran ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر، رواه مسلم. Mala Allah ya rahama yake cewa an karbo daga baban Abdullahi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, baban Abdullahi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Abdullahi ibn Haram, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi babansa wanda ya an kashe shi ne a yaƙin Uhud, an kashe shi a yaƙin Uhud, wanda sun zauna da shi da ɗan, ɗan ya ce shi zai fita, uban ya ce shi zai fita. A ce dan Allah, ya ce dan Allah ina neman alfarma a wajenka, ka yi min wannan alfarmar ya zamanto in fita, kai kuma idan an kashe ka kai wa zai kula min da 'ya'yana? Shine waɗannan 'ya'yan nasa mata, 'ya'yansa mata ne ya zamanto ya kula da su. To kuma Jabir da ya haihu, da lokacin da babansa ya rasu bai aure ba, bayan ya haihu sai ya sa wa ɗansa suna Abdullahi. Saboda haka ana sa sunan mahaifi kuma ya alkunya da sunan mahaifi. Qala ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi ghazatin, a wani yaƙi. Faƙala sai ya ce inna bil Madinati, haƙiƙa a cikin Madina, larijalan, akwai waɗansu mutane, akwai waɗansu mutane a cikin Madina, masirtum masiran, babu wani tafiya, babu wata tafiya da za ku yi, wala qata'tum wadiyan, ba ku keta wani fili ba, ba ku keta wani fili ba. Asalin wadi shine hanya da tsakanin duwatsu guda biyu, sai a ce wannan wadi ne, ko kuma hanya da ya zamanto fili da aka samu bayan bishiyoyi da yawa. Misali an samu bishiyoyi da yawa, duk da ana waɗansu suna bambancewa, waɗansu ce shi'ib ko shi'ab idan ya zamanto da bishiyoyi, idan ya zamanto ba bishiyoyi kuma a ce masa wadi idan ya zamanto dutse ne. Illa kanu ma'akum, sai sun kasance tare da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutanen suna nan tare da ku. Ame da jikinsu? A'a, ba da jikinsu ba, saboda suna Madina. Suna Madina. Habasahumul maradu, rashin lafiya ita ta hana su kasance tare da ku. Wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma, illa sharakukum fil ajr, sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. Manufa duk ladan da kuka samu a wannan tafiyar da kuka yi, su ma suna da wannan ladan. Wa rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi an Anasin, daga Anas, qala ya ce raja'na min ghazwati Tabuk, mun dawo daga yaƙin Tabuk, ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala sai ce inna aqwaman khalfana bil Madina, akwai waɗansu mutane da muka bar su a bayanmu a can Madina. Ma salakna shi'ban, ba mu keta tsakanin waɗansu bishiyoyi mun wuce ba, fili da yake tsakanin bishiyoyi, wala wadiyan, ko fili da yake tsakanin duwatsu, illa wa hum ma'ana, face sun kasance tare da mu, habasahumul uzru, uzuri ne ya hana zuwa. Rawahul Bukhari, wannan ruwayar Imam Bukhari kenan daga wajen Anas, riwayar Imam Muslim kuma daga wajen Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Waɗannan hadisan guda biyu, wannan kun ga a fili yake idan su fassara mana waɗancan hadisan da muka yi magana. Waɗannan mutanen ba su fita ba, kuma yaƙin Tabuk za ka iya cewa mafi wahalar yaƙi da aka yi kenan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba a yi yaƙin ba, amma tafiyar an sha wahala. Saboda a lokacin abubuwa da yawa sun faru. Na farko, mun san mutanen Madina muhajirun, manoma ne. Noman me? Dabino. Dabino ya yi ya fito, ya fara wato nuna sosai yadda za a fara aiki. Ɗaya kenan. Kazan kuma kafin a yi girbin noma akwai me? Rashin abinci da za ka ajiye, kuma ajiye abincin suke na shekara, sannan kuma sai da wani su samu kuma abubuwan da za su yi. To a lokacin ana dab da za a yi girbi. Abu na biyu, zafi ya kai zafi. Zafi ya kai zafi, wato ana tsananin zafi, saboda a lokacin dabino yake nika, zai zamanto ya yi a lokaci a wajensu. To ga zafi, to sannan kuma ga nisan inda za a tafi. Shi yasa babu wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi illa warra bi ghairiha. Idan ya zo zai ce misali za a tafi kaza, sai ya yi ishara, wato jirwaye da kaman wanka, ya ce waje kaza za mu yi, dan ya ɗauke hankalin su wanda za a je wajensu da ragowar kuma 'yan bani na iya wanda za su yi sauri su je su faɗa. Sai zamanto sai a ɗauke hankali. Banda yaƙin Tabuka, sai da ya fito, kamar yadda za mu zo mu karanta hadithin Ka'ab ibn Malik, sai da ya fito ɓaro-ɓaro ya ce to wannan tafiyar ga yadda tafiyar take, ka tanadi guzurin kankana da guzuri kaza da kaza, duk sai da aka gaya maka abin da za ka tanada. To sai ya zamanto kuma ga waɗannan mutanen, ai kaga waɗanda suka tafi sun sha wahala, wanda ɗaya daga cikin ruwayoyin da za mu karanta na Ka'ab, sai da ƙafafuwansu suka nemi kamar wato saboda ka sa huffi baka cire ba wannan kwanakin, kafar har tana neman ta zama wani iri. An san irin mutum ya sa takalmi ɗin nan bai cire ba kwana da kwanaki, kafar ta fara canzawa, har sai da suka zamanto sun ci, kafafuwan suna ciwo saboda wahalar tafiyar da aka yi. To ka duba, ka ɗau wannan wahalar, ka ɗau wannan, ka ce wani ne misali, wani ya tafi neman kuɗi ya sha wannan wahalar, kai kuma kana zaune a gida baka motsa ko ina ba. Abin da ka je ka samo ɗin nan, sai wanda misali ne, wallahi masalul ala misali ne, bayan ka je din, ka je ka karbo abin da ka karbo, sai ya ce wannan kuma ka kai wa wani, shi kuma yana zaune a gida yana bacci, bai ma motsa daga inda kake ba, yana Madina, yana Madina. Yaya kake ganin cewa wato yanayin baiwa da kyauta na Ubangiji subhanahu wataala, kana zaune a nan yayi maka irin wannan? Me ya janyo? Abubuwa biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: almarad, rashin lafiya, ko al'uzru, uzuri. Akwai wanda rashin lafiya ce ta hana su, akwai waɗansu kuma ba rashin lafiya ba ne, ba su da yanda za su yi. Saboda ai a cikin suratu at-Tauba Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa akwai waɗanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, ba mu da abin hawa, ba mu da guziri na abinci, saboda in baka da guziri ma kaka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da guziri, ba mu da abin hawa, ka samar mana abin hawa mu ma da za mu hau da guziri, muna son mu tafi wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba ni da abin da zan ɗora ku akai. Tawallau, sai ga sun juya, sun juya da baya, wa ainihum tafidu min ad-dam, suna kuka, hazanan Allah ya jidu ma yunfiqun, suna baƙin ciki da damuwar cewa ba su da abin da za su iya ciyarwa su tafi wannan yaƙin. Ina fata an gane. Saboda haka idan ya zamanto kana da irin wannan tunanin, kaga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, kana tunanin waɗannan mutanen da manzo Allah ya gaya musu za su tafi kawai su je su yi bacci shikenan, ai dai abin nan ɗin mu shikenan babu komai. Me zai faru? Kaga za su tafi da damuwa a cikin zuciyarsu, wanda wannan shi ake kira hammu. Abin da ake kira hammu, wanda mataki ne na gaba wanda yake bayan niyya, sai ka zo ka tarar da hammu, shine abu ka tashi ka kwanta da shi, ka kwanta wannan abin na ranka, ka tashi yana ranka. To idan ya zamanto ka kai wannan marhalar na hammu, to kana da wannan ladan, kamar yadda misali yawanci mun karanta cikin arba'una hadith, man hamma bi hasanatin wa man hamma bi sayyi'atin ɗin nan. To wannan hammu din kana da lada gwargwadon wanda ya aikata wannan aikin. Kaga irin wannan wahalar da suka sha suka tafi suka dawo, in wani ya yi irin wannan kana da shi. In wani ya zo ya gina masallaci dan kare ne, ka ji kana da damuwar cewa ina ma kai ma ka samu kuɗi irin wannan, ka je ka gina wannan abun, kana da lada irin ladansa ba tare da an tauye masa shi ladansa ba. Ba kuma muna nufin hassada ba, ka ji cewa me yasa Allah ya bashi ba kai ya ba ba, a wannan kuma hassada ce wanda malam zai zo yi bayani akai. A'a, ka rinka jin cewa kai ma ina ma Allah ya baka irin wannan.
To kana da irin wannan ladan. A ya za ka iya samun wannan ladan? Idan ka gina? A'a, idan ka yi niyya, idan ka yi wannan niyyar a ciki. Shi yasa tun a farkon darasi muke faɗa cewa mafi girman al'amari shi mutum ya zamanto niyyarsa, niyyar ya zamanto tun daga farkon al'amarin. Idan wani abu ya faru, maimakon abubuwa da yawa ba ka iya tarawa. Shi yasa malam a ƙarshe zai zo ya rufe mana da waɗannan hadisan. Hadisin zai bayyana mana cewa me ya kamata mu yi a ƙarshe gaba ɗaya, wanda zai zamanto shi kuma na abin nan ɓoye al'amura da kuma waɗansu abubuwan, saboda ba ka iya koyaushe cikin wannan abubuwan ba, ba ka iya aiwatarwa a aikace ba, sannan kuma ba ka iya kasancewa diman da'iman ikhlasin ka bai zamanto ya taɓu ba a waɗansu abubuwan. A wancan satin na faɗa kan cewa har Imamul Baƙillani shi ya tsananta ma, ya ce wanda ya ce babu wani harzi, wani fa wani wato wani abu na kwaɗayi da ya raɓu da wannan aikin nasa, wannan ma gaba ɗaya za a iya yi mar hukunci da wani hukunci mai tsanani, wanda shi Imamul Baƙillani, Abubakar Baƙillani haka ya faɗa. Da malamai suna da duba a cikin al'amarin nasa. To wannan habasahumul uzru, uzuri ya hana su ɗin, na biyu kenan. Sannan hadisi na uku wanda zan ƙarasa da shi, daga nan sai in haɗe maganar gaba ɗaya a kansu, saboda duk abu ne guda ɗaya. Wancan na farko na hijira dama ba za ka iya ba, ko ka yi niyya ba za ka iya ba, an gane? Amma wannan inda ba dan rashin lafiya ko wani uzuri ba za ka iya yin sa. An fahimta? An fahimci wannan? To sai na uku kuma wanda malam ya kawo shi, zan yake cewa malam yanayin yanda yake wato tsara abubuwansa akwai hikima sosai da kuma gwanancewa aikin hadisi. Wani abi ma'anin, wani abi yazidin ma'an ibn yazidin ibn al-akhnas radiyallahu anhu, malam ya ce wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna. Qala كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال والله ما إياك أردت، فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. وعن أبي يزيد أنكر بودا بابين يزيد معن ابن يزيد، معن ɗan يزيد shi ma kamar wancan Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ya sa wa ɗansa suna da alkunyar mahaifinsa Ibn al-Akhnas, ɗan Akhnas ibn Sharik. Wannan malam yake cewa wa huwa, shi ma'anu ɗin, ma'anu shi kenan, wa abuhu da babansa Yazidu, babansa Yazidu kenan ko, wa jadduhu da kakansa shine al-Akhnas. Waɗannan ukun ya ce sahabiyuna, dukan sahabbai ne. Kaga na yi su suka more. Tun ya juya ya ga babansa da kakansa ma duk gaba ɗaya sahabbai ne. Kaga wannan shikenan sai ya abin. Akwai irin su da a cikin 'ya'yan sahabbai, waɗanda manya-manyan sahabbai. Kaga sai na Abubakar radiyallahu anhu, kaga 'ya'yansa ya babansa ma abin nan ne, babansa ya zamanto babansa sahabi ne, shi sahabi ne, 'ya'yansa kuma sahabbai ne. Ka ɗauna na Aisha a mata, na Asma'u, irin duk akwai su, amma dai ya zamanto ka samu irin wannan ba ƙaramar daraja ba ce a ce ka rabu da manya. Shi yasa ɗaya daga cikin wato mai baitutuka ya ce wa ma darrana inna sigarun wa jaruna kiram wa jaruna karimun wa jarul aktharina dhalilu. Yace ba wani abin da zai cutar da mu idan ya zamanto makocinmu babba ne, wani mai mukami ne, ko da mu ba komai ba ne, saboda yayi in an za a zo a ce ai waɗannan makotan wane ne, ko wa duniya ma muna faɗa ce ai wannan makocin wane ne, ai tare da wane suke. Ya ce wa ma zarrana, ba zai cutar da mu ba a ce gaba ɗaya kowa ma ya je abin nan, mu tun da makocinmu ga girmansa, makocinsu manzon Allah ne, abu wanda suka zauna da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Za su fita ina za ka wajen manzon Allah, daga ina kake, daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajarul aktharina zalilu, ragowar kuma duk waɗanda za a raba waɗansu ba manzon Allah ba yi koma baya ne, kaskantattu ne, kaskantattu ne a cikin waɗannan abubuwan. Ƙala ya ce kana abi Yazidu, ya ce babana Yazidu akhraja dananira, ya fitar da waɗansu 'yan dinarori, ya tasaddaƙu biha, ya yi sadaka da su, ya tasaddaƙu biha, ya yi sadaka da su. Fa wada'aha inda rajulin fil masjidi, sai ya je ya ba wani mutum a masallaci, ya ce wannan mutumin ka raba, ko ka bayar ga wanda kake ganin ya dace a masallaci. Fajitu, shi kuma ma'anu sai ya zo masallacin.
Fa akhastuha, sai mutumin ya gan shi sai ya bashi, saboda bai san ɗan Yazidu ba ne. An fahimta? Fa ataituhu biha, sai na dawo gida sai ya ganni da wannan kuɗin. Shi ya tafi yayi sadaka, sai kuma ga sadakar ta dawo a cikin gidansa. Faƙala, sai babansa yake cewa wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi ba kai nake nufi ba, ni ba kai nake nufi ba. Ni can wani bare wanda nake tsakani da Allah wanda bai san ni ba, bai ma san ni na yi sadakar ba, na ɓoye sadakar shi na ba, amma kai ya za a ce in baka, kana ɗana, ba zan ba, ni ba kai na yi nufi ba. Sai nemi ya ƙwaci. Fa khasamtuhu, sai shi kuma Ma'anu yana son kuɗin. Sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai kukan babansa cewa za a ƙwace mar kuɗi da aka riga an riga an bayar. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laka ma nawaita ya Yazidu, abin da ka yi niyya na ladan da za ka samu ka bayar ba a san ka yi wannan sadakar ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana sadaka a ɓoye tana bice fushin Ubangiji. To wannan ladan da koma me kake nufi, Allah ya baka wannan ladan. Walaka ma akhadta ya Ma'anu, kai kuma Ma'anu abin da ka ɗauka ya zama naka, ka je ka riƙe waɗannan abubuwan. Akwai fikihu da yawa a cikin wannan hadisin, amma kamar yadda nake cewa da yake yawanci muna son mu rakkaza mu mai da hankali sosai akan niyya, shi yasa muke ƙyale waɗansu abubuwan. Haka na farko kenan, za a iya wato wannan ɗan samun ja in ja tsakanin ɗa da uba a wani abun, har ma ya zamanto a samu wanda zai zamanto ya yanke hukunci. Saboda ga Ma'anu ya yi ja in ja da mahaifinsa akan wani abu, kuma gashi an warware. An fahimta? Wannan ya halatta idan ya zamanto kaga ba wani rashin kunya ko waɗansu abubuwan ba. Yana daga cikin fiƙin wannan hadisin cewa sadaka, idan sadaka kai ba za ka iya dawowa ka ce ka janye wannan sadakar ba. An gane? Amma da kyauta ya bayar, in ya ce wannan mutumin gashi in ka samu ka ba wani kyauta ba sadaka ba, in ka ga dama za ka iya dawowa ka ce ka fasa wannan kyautar. An fahimta? Manzala sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisai cikin Sahih Bukhari akwai arraji'u fi hibati karraji'u fi qai'ihi, wanda ya zamanto yayi kyauta yayi zobe kamar kare ne ya zamanto yayi amai kuma ya lashe wannan aman nasa. Kaga ba ce mar haramun ba ne, amma dai abin da yayi ba daɗi. Amma sadaka Ubangiji ya gaya mana baro baro, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum, kada ku yadda ku ɓata sadakar ku. Sadaka ba a janye ta, sadaka kuma wannan sadakar ba zakka ba ce. An gane? Saboda zakka ba a ba wa wani a ce ya raba. Ba don misali yanayin babu misali shugabanci na musulunci ba, asalin zakka shugaba ake ba wa ya raba, shugaba ake ba ya raba. Duk abin da yake sunan zakka sosai za a ba shugaba ne. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan ya je ya ɗauka ya bayar sadaka, to wannan ana nufin sadaka ce daga cikin sadaka. Abin da yasa saboda sadaka ko zakka duk ana kiransu da wannan sunan. Ana kiran zakka da sadaka, amma ba a kiran sadaka da zakka. Na fata an gane, na fata an gane. To sai mu zo misali hadisin Ma'an Yazid ya yi niyyar yin aikin alheri, amma aikin alheri bai fada inda yake so wannan abin ya fada ba. Ya yi sadaka, amma wanda ya ba sadakar ba wanda ya dace kamar a yanda a niyyarsa ba shi yake so ya ba sadaka ba, kuma sadakar sai, amma alhalin bai sani ba, alhalin bai sani ba. To wannan malam sai yake gaya mana, na farko idan da za ka yi niyyar abu ba za ka iya samu ba, amma ka damu ina ma ka samu, kana da lada. Idan za ka yi niyyar abu za ka iya samun wannan abun, wani uzuri ya hana ba ka yi wannan abun ba, kana da lada. Idan ka aiwatar da aiki na alkhairi da niyyar cewa ga kai niyyarka, sai zamanto abin bai fada inda wannan niyyar taka take ba, kana da lada. An fahimci wannan guda uku? Yawwa. Saboda haka idan mutum ya fahimci haka, kaga kenan kamar malam yana gaya maka a kowane yanayi kar ka fasa niyya. Abin da ba za ka iya samu ba, abin da za ka iya samu ko da za a iya samun matsala da tasgaro, sannan a abin da ko in ka bayar baka san hannun wanda zai fada ba. Shi yasa wani lokaci mutum zai kamfa kamfa sosai na idan mutum bai san mutum ba ya zo ya roƙe shi abu, kar ya tuhumi niyyarsa. Saboda idan ka tuhumi niyyarsa, misali ya zo ya faɗa maka abu baka san shi ba, kar ka tuhumi niyyarsa. Mafi ƙarancin abin da za ka yi ko mafi kyan abin da za ka yi ba ka iya ba, Shine ka bashi haƙuri, amma kar ka tuhumci niyyarsa cewa irin watakila waɗannan masu cutar da mutane ne ko masu 419 ne. Dan idan kai haka kuma ka shiga haƙƙinsa. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka mutum idan ba zai bayar ba, kai ya bayar, amma kar ya zarge shi. Idan mutum ya bayar, daga baya ta bayyana cewa wannan mutumin ɗan 419 ne, ladan na nan cikakke. Kuma ɗaya daga cikin daɗin niyya kenan. Niyya na baka kwanciyar hankali kan cewa ya faɗa inda yake ko bai faɗa ba, yana nan a wajen Allah kamar yadda yake. Kuma idan dan shi kai, sai ga cewa baka yi asara ba ta kowace ɓangare. Kuma shi yasa hadisin nan, wato mim ɗaya daga cikin hadisan nan da yake cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani mutum yayi niyya, yana da wadata da kuɗi, sai ya ce ni ko yau da daddare zan yi sadaka, sadakar ma irin a ɓoye ɗin nan, ba wanda zai san zan yi sadaka. Sai ya tashi tsakar dare ya fita, ya fita ya yawo, sai ya ga wani mutum, sai ya kira shi ya ce, bawan Allah, ga sadaka nan. Bai san shi ba, kawai ɗauka ya bashi. Bayan ya bashi, shi kuma ashe wannan shine hamshakin ɓarawo na garin gaba ɗaya, kowa ya san shi. Ya ba wa wani kasurgumin ɓarawo. Ya kawai gari, shi kuma sai ya je yake ba wani bai san abin da yake ba, wai wai ni ya ba sadaka, ni nake bi ma in haura gidaje in je in ɗauka za in yi kaza, amma kuma ya ban sadaka. To ana labari irin a gari ɗin nan, tunda a ɓoye yayi, sai shi ma ya ji. To siddiqan laila ala sariq, ɓarawo. To sai tunanin cewa Allah bai karɓa ba, tunda kaga ba inda yake bai dace ba da wannan abun. Sai ce ni ko zan sake fita. Ya sake fita da daddare, ya kewaya kewaya, sai ga wata mata, sai ba ta sadakar. Safe sai ake labari, ce ai wani mahaukaci bai san abin da yake ba, wannan fa babbar karuwa nan wanda kowa ya santa, ba wa lalatacciya a garin nan kamar ta, wai ya ɗau sadaka ya je bata. Sai ce ah, barawo kuma ga kuma wannan kuma abin nan. To goben Allah ya saya da zan je, watakila Allah har ni dai Allah ya karɓa. Sai ya tashi da daddare kuma ya fita, sai ya je bayar. Da ya bayar, washe gari sai ya ji kuma ana labari, ai wani hamshakin mai kuɗi ne wanda ba mai kuɗi kamar sa a garin, aka ɗau sadakar aka bashi. Shine Allah ya yi wa annabin wannan lokacin wahayi a gaya masa Allah ya karɓi duk ukun. Shi ɓarawon zai idan ya zamanto zai iya zama wa'azi a gare shi, sai ya fahimci cewa ashe ba sai ya haura gidajen mutane ba Allah zai bashi. Ita kuma wannan ashe ba sai ta sai da mutuncinta ba Allah zai bata. Shi ma wannan mai kuɗin sai ga ashe akwai masu yin aikin alkhairi, bari shi ma ya koyi da shi ya yi aikin alkhairi. Allah ya karɓa. Kaga idan Allah ya karɓi wannan abun, ba iya sadakar ya karɓa ba, da ƙarin man dalla ala khairin, ko kuma wanda ya shiryar da mutane zuwa alkhairi. Idan wannan ya daina sata, yana da ladansa. Idan ta daina wannan wato fasikancin nata, yana da ladanta. Idan ya zamanto shi ma yana ba da sadaka, duk sadakar da ya bayar addallu ala alkhairi ne ka fa'ili. An fahimta? To saboda haka waɗannan hadisan guda uku haka malam ya jero su, wanda su ne cikon kuma wancan ɗin. Wancan kamar yadda na faɗa akan cewa babban abin nan ɗin niyya ya zamanto ya tashe ka daga sabo. Kaga waɗannan su ma sun ƙarfafi cewa a ibada ya zame maka sabo kawai, saboda abin da kake yi kullum ne, ka san kawai zaka fito kai sallah kai waye, kullum baka ƙara aiki. Shi abin da Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa, ya ce wanda ya tashi manfa jiyansa kamar yau, to hakika wannan shi yayi asara. Dalili, kana da abubuwan niyya da yawa, gashi abubuwa ana ta ƙara yi da yawa, amma kai kuma baka ƙara niyya, baka ƙara, amma baka yi aikin ba, niyyarka tana nan tana ƙaruwa, tana ƙaruwa. Saboda haka kenan ashe ba aiki na jawarihu na gabbai sai sun ƙaru ko na kuɗi kaɗai ayyukan ladan kai ke ƙaruwa ba, a'a, a yawan niyyarka. Kuma wannan niyyar shi yasa dan karkame da ibada al'ada, shi yasa in ka tashi da safe ka yi ƙoƙarin ka ga cewa yau ɗin nan me zan ƙara ne, me ban ɗan yi ba, na ga kowa ne ya yi kaza, ni ma ko in Allah ya so yadda zan yi ƙoƙarin ga yaya zan yi in samu wannan abun ni ma in yi. Ko kuma an yi karatu kaza, ni ma zan yi ƙoƙari in ga cewa ya zan yi in koyar da wannan karatun. To waɗannan abubuwan a haka a hankali a hankali, kamar yadda nake faɗa a wancan satin, kar ka ɗauka abu ne na kawai da ka ji yau shikenan gobe kawai ka ji ka iya. A abu ne da ake yi a hankali a hankali a hankali har ya fara zame maka jiki. To idan ya fara zame maka jiki, za ga cewa ba za ka iya fitowa ba sai ka yi. Ya ɗaya daga cikin labaran da ko tarihin da Muhammad Bello ya rubuta, A cikin al-Infaqul Maisur fi tarihi Biladi Tukrur, Muhammad Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo yana cewa duk yayin da babansa zai fito karatu, mun san yanayin yadda sorayenmu suke ko yawa, zai tsaya soran ya zauna ya yi tunani, ya yi shiru, ya yi ce kaza da sai wata yake tambaya, sai ce, "Baban, kullum za ka fita karatu sai na ka tsaya." Bai gaya mar ba. To daga ya gaya mar, ya ce, "Ina ƙoƙari ne in ga yaya niyya ta, in yi ƙoƙarin gyara niyyar da kuma abubuwan da nake tunanin in je in faɗa da kuma abubuwan da nake fatan Allah subhanahu wata'ala ya zamanto a yi amfani da shi." Ina fata an gane. Saboda haka wannan a hankali a hankali mutum ya koya wa kansa, mutum ya koya wa kansa. Bayan wannan, wato abubuwan da ko ba za ka iya samu ba har abada ya wuce ka, ko kuma za ka iya samu amma wata larura ta hana ka, a yanzu baka samu ba, watakila nan gaba za ka iya samu, ko kuma wanda ka riga ka yi amma abin bai zo maka yanda ya kamata ba. Waɗannan abubuwan guda uku ka sa su a cikin lissafin ka kan cewa za ka rinka yi. Kuma idan kana yi ɗin nan, ka rinka tunanin cewa wannan ladan na nan a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, babu wato tasgaro a ciki, babu kuma wato da na sani a cikin waɗannan abubuwa. Na fata an fahimta. Na ganin lokaci yayi, amma zan ba da minti 5 tambaya kamar yadda na yi a wancan satin. In akwai tambaya bayan minti 5 ɗin, in ya so kuma sai mu tashi insha Allah. Akwai wanda yake da tambaya? Mai tambaya? Babu tambaya? To, ina ganin bari in ƙara wani abu guda ɗaya a cikin bayanin hadisin Ma'an ibn Yazid. Hadisin Ma'an ibn Yazid. Ajiye abu a masallaci. Me yasa suke ajiye abu a masallaci? Wanda misali al'ada ce da ta dawo ta gudana tsakanin hadda har waɗanda suke tabi'u tabi'in, ya zamanto ya gudana. Za su zo masallaci su zo su ajiye wannan abin. Dalili, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yakul ta'amaka illa taqi. Wato kar ka ba wanda yake ba taqi ba abincinka ya ci, dan bai kamata ya ci wannan abincin ba. To idan ka zo masallaci ka bayar, kaga kayi wato kardado ko kintacen ina ne daidai wanda in ya ci kana da lada. Idan ya ci wannan abin kuma ƙarin lada a misali akan wannan, zai yi aikin alheri, saboda ai zai taimaka mar ya wataƙila ya yi sallah ko ya zamanto ba sai ya fita neman abinci ba a wannan yinin. Haka ne? To sannan kuma zai taimaka masa ya zamanto in yaɗa wannan alkhairin ne zai yi. Shi yasa Ibnul Mubarak yanda yake yi, wanda na faɗe shi nan, zan kuma za mu yi ta yawan faɗarsa a ciki. Ibnul Mubarak yanda yake wa su Imam Malik da kuma manya-manyan malamai, idan ya zo Madina ko ya zo Makka, takalminsu yake buɗewa kamar huffinsu. Wannan huffin sai a samu gwal da nanir irin waɗannan abubuwan, sai kawai ya cika a ciki, sai ya zuba ya cika masa takalmansa. Nan da ya sau ciki ne, an san huffi yanda irin takalmin da masu mahaya doki suke sawa, sai kawai ya cika musu, ya cika musu, shikenan ya tafi. Na farko ba wanda ya san waye ya bashi, balle idan ya ganka ya ringa ɗan jin nauyi. Misali yanda zai ƙara maka ladabi da watakila waɗansu abubuwan. Ka kare wani, ana kiransa da Larabci ma'ul waji. Manufa ka kare mar mutuncinsa yanda zai zamanto ba zai rinka jin wannan damuwar a cikin zuciyarsa ba. Abu na biyu, in ka zo ka bawa misali malami, wanda shi malamai yake bawa, to karatun ba zai manta ba. Bari in ba da kissar Abu Hanifa. Abu Hanifa yana zaune a majalisi yana karatu. Kun san Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin malamai wanda idan ya fara jero maka matsala sai ya jero 50 a jere, istinbadi guda ɗaya cikin hadisi, a ciki akwai kaza. Yana cikin wannan abun, yana ciki ya fara na ɗaya, na biyu, sai iyalin sai ta aiko daga gida cewa fa yau fa babu abin da za a ci a wannan gidan. Sai wannan kuyangar tana zuwa sai ta gaya masa a majalisin karatu, ba matsala ba ce. Sai aka gaya masa, sai ce, "Qatala killa," ce Allah wadaranki, wallahi matsala 50 ne ko guda ɗaya na kasa suna kowanne a ciki. Duk sun tafi, duk sun tafi gaba ɗaya, ya manta. Saboda yanzu kuma tunanin ai an ɗauke shi daga wannan layin an mai da shi can, yana tunanin cewa to yanzu kuma ya za a yi a samu, ya za a yi abin nan, matsalolin sun gudu sun tafi.
Ibn al-Mubarak idan yayi haka, dan har a lokacin akwai maganganu na mutanen garin su suna wani lokaci su ce, me yasa kake zuwa can ka je ka bada kuɗinka? Sai ya ce idan nayi haka yaɗa musuluncin da zai yi ba kaɗan bane, yaɗa musuluncin da zai yi ba kaɗan bane. Kuma dalilin da yasa zamu ga cewa irin su Imam Malik da waɗansu abubuwan su ba wai babu waɗansu bane a bayan su. Akwai Laith ibn Sa'ad al-Fihmi al-Misri, wato zaka iya cewa hula ɗaya suke da Imam Malik a wajen karatu, hula ɗaya. Imam Malik bai fi shi ilimi ba a wannan lokacin. To amma shi banda wato ilimin sai ya zamanta kuma hamshakin mai kuɗi ne, hamshakin mai kuɗi ne. Dan lokacin da Imam Malik zai aurar da ‘yarsa, jirgin ruwa biyu ya mar na kayan da za a ba ‘yar, jirgin ruwa biyu ya yi masa, ya turo masa, mutumin Misra ne, ya turo masa ya bashi. Me yasa ya yi mar haka? Saboda ya ɗauke mar hankalin cewa Imam Malik karka tashi daga wajen karatun nan, daga majalisinka da kake nan da kake koyar da mutane a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta an gane. Wannan ita ce hikimar da suke bayarwa a ɓoye. Kuma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas zai zo mana, inna Allah yuhibbul mu'mina at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Wannan idan an zo kuma in ya so sai mu kawo kissoshin su da yawa, kissoshin suna da yawa wanda za a ga cewa suna yin abubuwa daban-daban, ko a wajen ibada tsakaninsu da Allah ko kuma wanda ba tsakaninsu da Allah ba, wanda ba dan komai suke ƙoƙarin yin wannan abun ba, ikhlasi suke nema. Shi yasa shi kansa Yazidi yayi saboda ya samu cewa kwanciyar hankali. Zai iya zuwa ana ma labarin cewa ai wani ne ya zo ya bada wannan kuɗin, yayi kaza yayi kaza, to Allah sarki kaza, zai nuna ma gaba ɗaya bai sani ba. Kaga wannan mutumin ba zai zo ya rinka gode mar ba, jaza'an wala shukuran din baya ma buƙata, bai ma san kai bane balle zai gode maka. Ina ba ta an gane. To Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah subhanahu wataala ya gyara mana zukatanmu, ya ba mu ikon yin aiki da ikhlasi da kuma niyya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.